Man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum. Wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, shi ba sahihin musulmi ba ne. Wannan daga cikin abin da ya sa muke irin waɗannan maganganu. Mu ba kanmu haƙuri, mu saita kawo kanmu, mu san inda muke sa ƙafa. Wannan abin da ya faru a Kaduna ya sa bibiyan mu ga kafafen watsa labarai da muke samun labaran abin da ke faruwa a Gaza ya taƙaita ɗan kwana biyun nan. To amma dai duk labarin da muke samu mai ƙarfafa gwiwa ne. Ba dai nasara har yanzu ga su maƙiya. Ko kaji sun ce sun yi kaza ko sun yi kaza, propaganda ce. Don akan ware wata shu'uba kamar faculty ko department na propaganda. Wannan duka yana daga cikin kayan yaƙi da ake amfani da su. Ko da Turanci ko da Larabci, sai a nuna maka abu gashi kamar ya yiwu, amma lalle ba haka ba ne. To amma su 'yan gwagwarmaya da yake addini suke, ba sa ƙarya. Kuma in za su abin, za su faɗi, za su yi abin nan ɗin, sai su yi bisa tushen alharbu khudu'atun. Hadisi ya ce alharbu khudu'a. To haka su sun san yadda za su yi, amma ba dai magana ƙarya ba. An lura ai, sun yadda za su karya gwiwan maƙiya, amma ba dai ƙarya ba. Yawwa. Su ko za su yi ƙarya don su karya gwiwan abokin hamayyansu. To shine abin da yake faruwa. To ko ka ji wani labari mai karya gwiwa, bincika kaji kaji ba aka san haka nan ne. Da yake yanzu sun gama da arewacin Gaza, sun ragargaza ta, sai kuma suka koma kudanci. Suka ce masu shugabannin 'yan Hamas duk suna nan a kudancin Gaza ɗin. Sun fara kai hare-hare. A ciki akwai Marines. Marines na su ne zaɓaɓɓun mayaƙa da ake ce ma Delta, amma na Amerika ne. Na Amerika ne. To ƙarshe dai abin da ya faru a nan Khan Yunis, 'yan gwagwarmaya sun kama sojoji 43. 26 dukansu Amerikawa ne, Marines. Sojojin kundumbala ake ce musu ko? Su ne Marines, kundumbala. 17 na Isra'ila. Saboda sauran kuma duk an kai su inda ya dace da su, duk suna lahira. Sauran duk suna lahira. To ka gani. Wani lokaci za ka cewa su American sun kasa haɗiye damuwansu, saboda in Isra'ila ta faɗi sun faɗi. Isra'ila ce Amerika, Amerika ce Isra'ila, kamar yadda muka faɗa kwanan baya. Wani kenan. To nan kuma na ga shi shugaban sojojin Isra'ila ɗin ya tara su, yana masu jawabi, za a aika su zuwa fagen fama. Yana cewa to mun tanada muku pampers mai kyau manya-manya wanda zai taimaka muku ku riƙa amfani da shi. Amma wanda ya san yana gudawa to ba za mu ba shi ba, sai ya tsaya gama gudawan shi. Amma dai dan wanda zai jiƙe haka nan a sauya, to suna da shi. Sannan kuma da ɗan ƴar kwalbar turare wanda mutum zai fesa saboda ya maganin wari. To ka gani, to wannan sojoji ake ma wannan huɗuba. To kuma sun rutsa da sojoji 1000 na Isra'ila, kamar yadda jaridar su Haaretz ta faɗa. Ita ce babbar jaridar ƙasar, Haaretz. Sojoji 1000, da yawansu an kashe, da yawa kuma suna asibiti, in ji mai magana da yawun sojojin Isra'ila. A wani karon da suka kwama, duk dai bayan wannan yarjejeniyan sassabcin nan da aka yi, to da aka sake kwama sun kama sojoji guda 50, sun kashe 22. Sannan sun lalata tanka guda 16, kuma kowace cikinta akwai aƙalla abin nan soja biyar zuwa shida. To kaga waɗannan nasarori ne da ke ƙarfafa. Bilhassil ma sun ruɗe, sun ruɗe yanzu, sun rasa inda za su sa kansu. Suna ta, ba san ma me suke ba da ita kamar mai. Ba san me suke ba yanzu. Sun fita hayyacinsu. To suna ta propaganda. Wannan yaƙi na wannan, ba za mu ce mashi yaƙi ba, hari za mu ce. Wannan hari da Isra'ila ta kai a Gaza, Ya canza tunanin duniya, ya mai da duniya ma baki ɗaya. Da an mance yaƙin Sudan, an mance na Yaman, an mance na Ukraine, an mance na juyin mulkin abin nan Niger, a duk an mance duk abubuwa. Saboda sun gigice, sun ruɗe. To almuhimmu da abin da ya kamata mu fahimta shine waɗanda suke ƙoƙarin ruguza Gaza da hallaka musulmi, kamar yadda na ji shi Netanyahu yana gaya ma wannan mai kuɗin nan na abin nan na America wanda ke ba su gudunmuwa, Elon Musk mai Twitter, yana faɗa masa, suna magana tare, sai yana ce mashi, na rasa shi Netanyahu ke cewa ya rasa yadda aka yi wai yara matasa suna jin daɗin su mutu, wai in an kashe su danginsu da iyalan suna murna. Ya za mu raba wannan da wani ce daga makarantu za mu faru, makarantun allo da sauran ƙananan inda ake karantar da yara, ta nan za mu faru. Haka yake cewa, ya ce kuma lalle sun fara aiki. Sai aka nuna shugaban Misira Sisi ya tara mutane ne masu magana cewa wannan aƙida tsatsaura ta addini ya kamata a sake duba cikin al'amarin ta, shi yasa duniya ke kyamar mu. Duk inda muka sa gaba ana ganin mu a matsayin 'yan ta'adda. Tun daga makarantun farko ya kamata a fara duba wannan manhajin. Ga nan suna magana, sai kuma a nuna nan. Dan ya je da shi ne inda aka jajjefa bama-bamai, yana nuna mashi gashi gashi nan, kaga kaza ne nan, kaza akai nan, kaza akai. Sai yake ce mashi kuma ake ce yanzu mun dan fara samun nasara. Ai kaga in ka je Saudiya za ka ga abun ya fara aiki. Sai aka nuna Bin Salman yana magana akan cewa lalle wannan tsatsauran ra'ayin da ake fama da shi ba za mu yarda da shi ba. Shi yasa ya kakkama malamai wajen 30 da wani abu ya sa gidan yari har suna nan. Dole addinin nan ya zama matsakaici wanda ba tsanani a cikinsa. Saboda haka ne ma ya ƙirƙiro hay'atut tarfihi, wato ɓangaren shaƙatawa da walwala da shaƙatawa. Sai aka nuna mutane suna rawa, an kama mata da maza ana raye-raye, manyan mutane, har da wani liman yana cashewa, ana masa piano yana cashewa. Aka nuna wani limamin Ka'aba ne amma yana irin sululun na bisa kankara. Sai ce to kaga nan mun fara samun nasara. Sai ce baza in kuma ka je Emirat nan Khalij, duwalul Khalij din shi ba nan wurin abubuwa sun fara kankama. Sai aka nuno Zayed, sarki Zayed na Emirat, shi kuma da shi da wani bai huɗu sun kama hannu suna wannan da malfaka, shi da ɗan kwali suna rawa, ana ta raye ana kaɗa kaɗa ana raye. Dama wani ya ce to wai me yasa su musulmi suka fi ƙarfin mu ne? Sun zanna ne sun yi dirasa. Wannan na zama kamar a Ingila ne aka yi wannan dirasa. Me yasa musulmi suka fi ƙarfin? Duk suka yi taron suka gama suka ce makarantun allo, daga makarantun allo ne matsalar ta faru. Saboda malami zai gaya ma yaro aya, yaro kuma abin da aka gaya mai shi yake rikewa, kuma da shi zai tashi, da shi zai girma. Saboda haka in za a yaƙi wannan abu ne ce ya za a ce mutum ya tsallako Sahara ya zo Turai. Ya san sun shiga Turkiyya, sun shiga Spain, Andalus, musulmi sun duk sun tsallaka, sun tsallaka ruwa sun kai musulunci a wajen. Ya za a yi haka? Ce mutum ya zo daga Sahara, ya tsallako Sahara ya zo ya iske mana, ya ce daga makarantar allo. Shi yasa za ka ga ba su da hadafi yanzu sai makarantar allo. Ku rubuto adadin almajiranku da ɗalibanku da makarantunku, za a ba ku tallafi, gwamnati za ta ba ku tallafi. Ga ma kwamishinan addinai wanda zai riƙa lura da makarantun allo, ana ba da tallafi. Allurai saboda a yi ƙoƙari a samar da wannan abin nan ɗin. Sannan a lokaci guda kuma sai a samar da wani nizami da wani tsari. Ai ko wani tsari na nizami da suka fito da shi, ko a sunan shi ko agile ne sunansa, kagile ko agile, eh wato ai shi lalle mutane na ta tsegumi a kansa. An nuna cewa shi babban manufarsa shine a samu 'yan mata da shekara 7, 8, 9 zuwa 15, a nuna musu cewa suna da 'yancin ƙashin kansu, babansu bai da ikon ya masa faɗa ko ya ce musu ga yadda za su yi, balle mamansu. Baba ni ka bani in sakata in hole, kana da 'yancin ka, ina da nawa, kai ka kawo ni duniya amma baka da iko da rayuwata. Can aka nufa, su kuma sai su shiga gari su ɓata saura. Shi ke abubuwan da yawa da yawa. Akwai wani Bayahudi a Ingila, shi yake zaune, ya ce shi a Ingila yake, ba zai iya zuwa ya ɗauki bindiga ya yaƙi a Falasɗinu ba, amma yana da gudunmawar da zai ba da. Sai ya gina gidan talabijin. Gidan talabijin ɗin ya ce to shi gudunmawarsa shine gidan talabijin zai gina, Zai shagaltar da matasa daga hatta hamsu salawat, ba jihadi ba, hamsu salawat ba. Sai wannan gidan talabijin ɗin, akwai wani gidan talabijin, ya sunan shi? Z Aflab. Z Aflab zai ɗauko fina-finan turanci da lalace wasu a fassara da larabci su ji. To muna ganin ma an fara ana ɗauko fina-finan Indiya da na tura ana fassara da Hausa. Ya ce to shi gudunmuwarsa kenan. Zai buɗe gidan talabijin da zai lalata ɗabi'a. Shi kenan. Ɗan abin da na ce zan ƙara, ina ganin ai ba mu danna hannu ba, mu taushe hannu ba. Mun ƙara kamar minti nawa? Da kwata yayi? To insha Allah. A gurguje. Dan nake cewa to America ita ce Isra'ila, Isra'ila ita ce America. Saboda haka hatta mu nan ita ke mulkin mu. America ke mulkin mu haɗin gwiwa da Isra'ila. Sojojin Isra'ila suna nan ƙasa, na America suna nan ƙasa. Kuma hatta wannan jefa bom ɗin nan ga dukkan alamu jiragen na ɗayan ƙasashen guda biyu ne. Na ɗayan ƙasashen guda biyu ne. In kuma su 'yan ƙasan ne da kansu suka yi, to da gangan dai ne, ba kuskure ba ne. To wannan abun tsohon tarihi ne, tsohon abu ne. Tun da Bature ya bar ƙasar nan ake gogoriyo tsakanin musulmi da wayanda ba musulmi, ko in ce tsakanin kudu da arewa. In an ce arewa ana nufin inda musulmi suka fi yawa. In an ce kudu inda yake wanda ba musulmi suka fi yawa. Wanda ta kasu, kudun ta kasu gida biyu, akwai yamma akwai gabas. Yamma inda Yarbawa suke, abin nan gabas inda Ibo suke. Ba ni so in shigo da ƙabilanci cikin magana ɗin. Mu ce kudu, mu ce arewa, kada mu ce abin nan, kada mu kawo ƙabilanci. Lokacin da ake gogoriyan wa zai samu gwamnatin tsakiya tsakanin su Tafawa Balewa da Azikiwe da Awolowo, sai zama na 'yan arewa su suka fi yawa, ƙuri'a su tafi yawa, saboda haka dole su za su ba da gwamnati. Sai zama kuma tsakanin kudu da yamma, Yarbawa da Ibo, an samu rashin jituwa da rashin fahimta. Shi Awolowo yana da zafin ƙabilanci, yana da zafin ƙabilanci da ƙiyayya irin ta addini. Na farko yana ƙin musulmi saboda su suka kashe abin nan Afonja, suka kafa daular Ilorin. Sannan suka kashe wannan sunansa Alafin na Iyoli, suka tabbatar da addinin musulunci a wajen. To tun daga wannan tarihin yake riƙe da shi. An kawar da Alafin, an kawar da Afonja. Saboda haka musulunci ya ci su da yaƙi, sai zama wannan abun yana nan cikin zuciyarsa. To shi yana ƙin musulmi saboda wannan. Shi kuma Azikiwe bai da abokin haɗin gwiwa a nan arewa, saboda haka sai zama suna takara da shi Awolowo wurin samun ƙuri'un jama'a. Sai zama da shi Awolowo ya cinye jihohin yamma, har ma ya shiga jihohin gabas, ya ci ƙuri'u da yawa. Sai ga Azikiwe ya zama kamar huntu. Mu baya magoya baya. Shi ne sai haɗa kai da 'yan arewa, sai aka yi haɗin gwiwa tsakanin jam'iyyar NCNC sunanta tasa da kuma abin nan NPC ta arewa ta su Sardauna. To sai aka yi zaɓe, wannan zai ba da gagarumar nasara, sai zama arewa ta samu daman samar da shugaban ƙasa, prime minister, shine Tafawa Balewa. Bayan ta ba da prime minister, shi kuma sai ya zama shugaban ƙasa na biki, shugaban ƙasa maras cikakken iko. An lura ai, cikakken iko na hannun prime minister. Shi kuma Ahmadu Bello ya tsare nan arewa saboda nan ne ma'akil ɗinsa, nan ne tungarsa. To haka dai, haka dai har abubuwa suka ci gaba da taɓarɓarewa, suka ci gaba da taɓarɓarewa. To sai aka tada rigingimu a can kudu kenan, aka tada rigingimu, aka yi kashe-kashe tsakanin Yarbawa da Ibo, da rigingimu cewa ba su yarda da zaɓen da aka yi wanda ya biyo baya ba, wanda 'yan ƙabilar Ibo su ma, 'yan ƙabilar Yarbawa suka kwashe komi da komi, har ma suka shiga cikin gabas. Wannan haɗin gwiwa da musulmi suka yi da shi Azikiwe ya ba su ɗan ƙarfi wanda za su iya faɗa a ji. Tunda abin an gina shi bisa su a ta nasu mahanga suna kallon shi bisa ƙabilanci da addini. Nan ko ana kallon shi a matsayin 'yan ƙasa kawai. Su 'yan arewa suna kallon shi a matsayin 'yan ƙasa, su ko suna kallon shi a matsayin ƙasa, ƙabilanci da addini.
Lokaci guda shi Ahmadu Bello yana da manufa. Babban manufarsa shine a yanke arewa baki ɗayanta ta zaman kanta. To amma ya samu matsala cikin magoya bayansa, har mutanensa da ke su sai da ba suka ce to ai ba mu da alaka da teku, teku a Lagos ake kawo kaya, ya za a je ce ga tekun Benue, sai mu je mu raya da tekun Benue. Wannan shine aikin da Umar Musa ya zo ya raya daga baya, ya yashe teku, jirage na zuwa, sai abin ya gagara. Tun program ɗin Sardauna ne ya nace, sai ce kuma ya kamata mu karfafi alaƙar mu da gabas maimakon yamma. In sun te Turai, mu mu tafi ƙasashen Larabawa. Sai zama ya muhimmantar da ƙasashen Larabawa, yana yawan zuwa Alƙahira, Makka, ina ne, wurare da yawa na ƙasashen Larabawa. Aka buɗe makarantun Islamiyya, aka buɗe abubuwa daban-daban, aka dinga musuluntar da mutane. Ana sai ya tsaya shi nan ya tsara tungan nan. To wannan abin shi ya ba su ƙasashen yamma haushi, suka san yadda suka yi suka haɗa faɗa da rigima saboda musulunci, ba don komi ba. Duk rigingimun nan da abin da za ku ji ba magana arewa ake ko kudu ba, magana ce ta musulunci. Sai aka ruwaita masa cewa Ahmadu Bello zai mai da Najeriya musulma, ko ya ɓalla ƙasa ya maida ta musulma. Shi ne abin da ya faru. Aka kama Awolowo da maƙarƙashiyan juyin mulki, aka ɗaure shekara 10. Kamun ya fito, abin nan ɗin jam'iyyar ta rabu gida biyu. Samuel Akintola ya ja rabi, shi kuma wancan ya ja rabi. Haka aka yi ta gogawa, sai zama sun samu matsala. To amma dai wani tudu na gangare, daga gidan yarin ya san me ya kulla da shi da waɗanda suke zirga-zirga wajensa. Aka sake dawo da jituwa tsakanin shi da mutanen gabas, su Azikiwe kenan, cewa walle Ahmadu Bello zai mamaye ƙasa. Da ta yiwa zama Tura suka raɗa musu zai mamaye ƙasa, yana da ƙarfi, ga yawan jama'a, ga ƙarfi, ga kuma ƙuri'a suke ke faɗa ana ji, kuma ba a iya ba su. Ya za a yi, ya za a yi? Sai aka ƙirƙiro hutun dole ga Azikiwe, ya tafi hutu London, ya tafi hutu London. Nan kuma sai aka ƙirƙiri juyin mulki. Sai aka yi juyin mulki, aka kashe su Ahmadu Bello, su Mai Malari, su wane ne, duk aka karkashe su. Yan arewa baki ɗaya aka tsara waɗanda za a kashe, duk aka kawar da su. Shi kenan, sai yan arewa suka zama ba su da gata, ba su da jigo. Sai shi daga can London sai ya kirawo babban kwamandan da shi ɗan ƙabila su ne, sai ce ya karɓi mulkin a bashi. Ya ce ma shi mai riƙon wanda ya bar ma kujerar, ya ce ba shi riƙon ƙwarya kamun inda. Sai ya zama juyin mulki. Sai Ironsi ya karɓa, sai ya zama juyin mulki, aka kashe kowa da kowa. Sai yan arewa suka zama ba su da madogara, an kashe jagororinsu wanda suke dogaro da su. Suka shiga rudami har yau, har yau ba a samu wanda zai maye gurbinsu ba. Sai ma aka ci gaba da daddatsa da rarraba, amma su lokaci guda suna haɗewa hatta a addinanci. Akwai maganan ƙidaya da ake ɗan kwanakin shekarun nan, ko shekara 1 ko 2 da ta wuce, ana maganan ƙidaya. Za a yi ƙidaya. Daga cikin fom ɗin wanda muka san ƙidaya ba a tambaya ka addini. Da wanda aka yi lokacin muna ƙanana, ana tambayan addini, sai a ce musulmi, wannan ce kirista, wannan ba da addini kaza. Haka ake a fom ɗin, haka ake, sai a gano wa suka fi yawa. To tun da suka ga musulmi suka fi yawa, sai aka bari. To yanzu sai suka fito da wani fom, na ji shekara kamar 2 kenan, amma magana ta ɗan kwanta, ta yi ƙasa. Saboda sai aka rubuta Christianity, in kai kirista ne, ba za a tambaye ka wace kana Jehovah ne ko kana Catholic ne ko kana Anglican ne ko kana wanne ne, ba a tambaye ka ba, kawai Christian. Nan kuma sai aka rubuta Islam, sai aka yi harsuna guda uku: Izalatul Bid'a, Dariƙa, ina jin ko har da shi a macen ƙarshe aka sa wani abu kamar dai gida uku suka karkasa. Saboda haka in kai ɗan ɗariƙa ne, wace ɗariƙa kake? Sai Tijjaniya, sai a soke. Wace ɗariƙa kake? Ƙadiriya, sai a soke. Kai fa? Ce ni ɗan Shi'a ne. Kai fa? Ni ba na yin ko ɗaya. Kai fa? Ce ni Kirista ne, sai a yi tik. Kai fa? Ni Kirista ne, sai a yi tik. In aka ƙirga sai a ga Kiristoci sun fi yawa. Sai a ce Kiristoci miliyan kaza, 'yan Tijjaniya miliyan kaza, 'yan Ƙadiriya miliyan kaza, 'yan Shi'a 100,000 kaza, wanda ba su yin komai su ne 100,000 kaza su. To wa ya fi yawa kenan? Shi ke. Wannan yana nan rubuce, sai dai sun fasa, amma da gaske ne sun so su gwada.
To kaga ashe ba magana ce ta ƙasa ko wani abu, magana ce ta addini, magana kyama addini, ana kyaman mu ne. So da ka ce kai ɗan arewa ne, sunanka musulmi. Shi yasa hatta waɗanda ba musulmi ba, 'yan arewa in sun je kudu sukan sha wahala in wani abu ya tashi. Da an kalle su 'yan arewa, musulmi ake kallon su. Wannan shine abin da ke faruwa. Sai zama yanzu kaga abin da ake mana, sai ana yi mana tsinci ɗaiɗai, ana kashe-kashe. Wani wakilin Amnesty International a nan ƙasar, jiya an yi firar da shi a BBC, ya ce zai lissafa wurare guda 17 inda aka yi hari a arewa nan wanda kowane za a ce kuskure ne. Na gama wani ya yi rubutu har da adadi, duk inda aka yi harin zai ce nan mutum kaza aka kashe, shekara ta kaza, ranar kaza ga watan kaza, shekara kaza, ranar kaza, yana na rubuce ciki da abin nan ana yawo da shi. An lura ai. To kuma kamar yadda ke cewa ba bari za a yi ba, wannan abun ba bari za a yi ba, bari za a yi ba. Ba ran da za a waye gari an bari. In ka ga ba a kai hari ta jiragen sama da kuskure ba, a bullo da wani abu, za a bullo da wani abu. Yanzu ma sun akwai wani gwaji da suke so su yi ma mata 'yan shekara 9 zuwa 15 na bakin mahaifa, saboda 'yan 16, 9 zuwa 16, saboda wai a kauce ma kansar bakin mahaifa. Alhali kansar bakin mahaifa ta mata ce wadda ta yi mu'amala da namiji. Matan da suke mu'amala da maza suke da yiwuwan su kamu da wannan kansa ɗin, ko shekarar su nawa, daga nan har ƙarshen rayuwa su kaɗai suke da wannan kasa da kamuwa ɗin, amma ban da 'yan mata. To amma me ake so a bayyanar a nan? Bincike da masana suka yi, sai suka ce gaskiyar magana sun gano ba wannan ba ne, ba maganan kansa bakin mahaifa ba ne. In maganan kansa bakin mahaifa ne, mata wayanda suka kai su za a yi mawa tun daga shekarun shiga ɗaki na farko har zuwa ƙarshen rayuwarsu, su ya kamata a yi mawa, saboda waɗannan ba su da tendency ɗin kamuwa da wannan kansa ɗin. Amma su abin da bayanai suka zo masu, tabbatattun bayanai, shine ana so a reni ciwon AIDS ne a cikin jikunansu. Tun yake lokacin da za su girma ciwon AIDS ɗin zai kai har lokacin da za su girma su yi aure, sai su ba miji, miji ya ba mata, wancan haka shikenan sai a zo a ƙare. Duk wannan kisan da ake mana a daji da kidnapping duk bai isa ba, da wannan abin da ake ce ma kuskuren harba bam da duk bai isa ba, yanzu kuma ga wata lalata ɗin. So musulmi ba su da mafita illa su yi zaman kansu. Wane ne likitanka? Wane ne mai kula da al'amuran rayuwarka? Wa ke baka ruwan sha? Wa ke baka? Sai idan ka sai mu samu, sai kowa sai ya samu musulmi ne. Ba ina nufin ka je yanzu ka je ka samu musulmi a asibiti. Na akwai na ƙwarai, mutanen kirki suna nan, likitoci ne na ƙwarai ne masu tsoron Allah, akwai su da yawa. Amma kuma akwai bara gurbi wayanda rawa wa'yancan suke takawa, inda za su samu kuɗi ba ruwansu, ko me zai faru ya faru. Saboda haka abinda muke cewa mu shine cewa musulmi bai da zaɓi illa ya yi zaman kansa yadda Allah ya umarce shi ya zaman kansa, ya zaman kansa. Amma wannan raɓe-raɓen baya mana, wannan kiɗan kina jon baya mana, wannan cewa muna biye zambi sai inda aka yi da mu baya mana. In ka kubuce ta nan za a bullo maka ta nan, in ka kubuce ta inda ka sani za a bullo maka ta inda baka sani ba. Shi ne gaskiyar magana. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yakar ku har sai sun juyar da ku daga addinin ku, ma dama za su iya in sun samu kafa, ma'ana kun ba su dama, in kun ba su dama, in kun toshe musu kafafa. Wa ke gaya mana ke cewa yanzu a Iran akwai satellite wanda ke watsa abin nan ɗinsu, shirye-shiryensa da Farsi, ko guda 14 ko 24, daga wasu ƙasashen Turai ake gudanar da satellite ɗin, yana magana da mutanen Iran. Matasa, samari, ku yi kaza, ku yi bore, addini bai dace ba, an danne ku kaza, an takura ku. Satellite sama da 14 ko ina an kamar za ka kama. Wala yazaluna yuqatilunakum Kaga wannan su suke da gwamnati, su suke da ƙarfi, su suke da iko, suna da gidajen talabijin, amma kaga an iya ketawa har an samar da wani abu, har kuma abin yana tasiri. Ta ina ga muku da muke daga ruwa sai kuka. Wannan mutanen ba shi suke su ƙyale mu ba. Allah ya gaskiya, wala ya zaluna ya tudu na ku. Sai in ga mai wayan da zai kauce ma wannan, in ga mai wayo ko mai dubara da zai kauce ma wannan, in ga mai wayo. An lura ai. Wannan dai shine a taƙaice a gurguje. To wace ce America? Kamar yadda nace zan faɗa a gurguje. America ita ce wadda shekarunta a doron ƙasa bai wuce da kafuwa shekara 250 duka. Duka. Amma kashi 93 na wannan rayuwar baki ɗayansa yaƙi ne. Yaƙuƙƙaka ne da mamaya daga ciki haddana. In ba su mamaye mu da makami ba, sun mamaye mu da technology da ilimin mukansu da makirce-makircensu. Sun kai yaƙi a ƙasashen duniya sau 90 a cikin wannan shekaru. Sau 90 kuma na fin ƙarfi. Sun fara da makwabtansu na kurkusa, kudancin America, Nicaragua, 1833. Sannan sun shiga Peru 1888. Sannan kuma sun mamaye ƙasa ta Mexico, sun haɗa wanda aka san yanzu shine jihar Texas ta America, kwata suka yi daga wajen Mexico, suka ƙwace ƙasa 1846. Sannan America ta ƙwace ƙasan Mexico, ta haɗa da nata wani ɓangare banda Texas. Sun ƙwace California da New Mexico, duk sun ƙwace sun haɗa. Sannan sun abin nan, akwai wani da ake cewa Greytown a Nicaragua, wani inda jiragen ruwa ke aje kaya, ana zirga-zirga, ana hada-hada. Sun kai sun rusa wajen 1854 kai, saboda an hana wani ɗan barandansu ya samu mukami a ƙasan. Sannan kuma suka je Panama suka kai hari 1855. Sun shiga Nicaragua karo na biyu domin su hana a juya ɗan takararsu 1857. Sannan har wa yau Amerika ta shiga Colombia, sannan ta yi mummunan aika-aika a shekara ta 1873 da ta shiga 1899, ta shiga abin nan da 98 zuwa da tara kai. To haka suka riƙa shiga. Ta shiga Haiti, ƙasar da ake ce ma Haiti, 1983. Ta shiga Chile 1891. Ta kai mamaya a Nicaragua karo na biyu 1894. Ta mamaye Cuba, ta zagaye ta ta ruwa ta ko'ina, wanda ake ce ma wannan tsibirin Guantanamo 1898, wanda yanzu ba ta yi wannan ba sai da aka samar da casualties, su ne wato mutanen da aka karkashe, aka jikkata, kamar wanda aka yi nan na Kaduna nan. Sai ga an ɗauko mace cikin hijabi, kai na lagai-lagai, sai kan ya faɗi a tafi da gangan jiki. Ko a ɗauko namiji sai kafa ta faɗi, sai wando za a duba ce wannan namiji ne. Duk bama baman Amerika ne, ko ba ita ta yi ba da bam ɗin da aka yi, kamar yadda ake a Gaza yanzu, duk bama baman da ake jiwa musulmi a Gaza duk na Amerika ne. Ta shiga Colombia 1902, ta shiga kai da ɗaya, ta fita da biyu. Ta shiga Honduras 1902 shi ma. Ta kai Panama 1904, ta kai hari a Panama. Lokacin da aka keɓe mun ya ƙare ko? Ta ƙara zuwa Honduras 1905. Ta mamaye garuruwa guda biyar na Honduras 1907. Sannan ta ƙara kai hari a Mexico domin wato ainihin taimakon wannan dictator ɗin nan, wato ainihin dictator wanda yake ɗan kama karya. Ko Borrero sunansa, 1907.
Ta kai a Nicaragua lokaci guda kuma 907. Ta shiga Jamhuriyar Dominican domin mutane sun yi bore, ba su san wanda Amerika ta kafa masu, 1907. Sannan kuma sun shiga yaƙin da aka yi tsakanin Honduras da Nicaragua, ta goyi bayan ɗayan ɓangaren, 1908. Ta shiga da ƙarfin sojanta a Panama 1910, karo na biyu kenan. Ta shiga don ta binnan ta hana a yi juyin mulki ga wani wanda suke goyon baya, su Amerika suke goyon baya, 1911 suka yi kisan gilla. Ta shiga Honduras karo na uku domin su goyi bayan wanda suka yi bore, Manuel Bonilla, wanda wato ainihin ya jagoranci bore, a shugaban bore, 1911. Sannan sun kawar da wato ainihin juyin juya halin da aka yi a Philippines 1911, suka kafa ɗan koransu. Sun shiga China 1912. Sun kai hari a Cuba 1912, karo na biyu kenan. Sun shiga Panama karo na uku 1912. Sun je Honduras 1912. Sannan 'yan kundun balansu Marines sun shiga Haiti ta sama, suka riƙa saukar da mutane ta jiragen sama, suka binnan shi ma suka sace duk arzikin ƙasa 1914 a bankuna da sauransu. Suka kwashe bankuna, kuɗin bankunan ƙasa, suka tsaya ta ƙasa, saboda wasu suna ganin suna bin su bashi, tunda sun ƙi biyan suka je kwashe ƙasa. Kaga dole talaka, tunda ba kuɗi a banki, dole su bore. Sannan kuma sun sake shiga Haiti, suka tsawona har 1915 suna nan. Sannan sun shiga Dominican shi ma domin su kawar da wani tsarin da ba su so, 1916. Sun kai dokan fin ƙarfi a abin nan a cikin ƙasa ɗin, suka kafa musu har zuwa 1924. Sannan sun mamaye Cuba wani lokaci 1917. Sannan sun yi musharaka a yaƙin duniya na ɗaya, tare da su aka yi, suka jefa bam a Nagasaki da Hiroshima. Na farko kenan, yaƙin duniya na farko 1918. Sun shiga Rusiya, an fara da 14 ne, suka shiga da 18, shekarar da yaƙin ya ƙare kenan. Sun shiga Rusiya, Rasha kenan, 1918 zuwa da 20. Sun shiga Panama 1919. Sun shiga Costa Rica 1919. Sun shiga Honduras karo na gaba 1920. Kuna jin 'yan ta'adda ko? Su waye 'yan ta'adda to? Ah, lokaci yayi? To insha Allah. To eh, haka ne. To a gurguje. Sun je Guatemala 1921. Sun je Turkiya 1922. Sun shiga El Salvador 1924. Sun shiga, sun koma China 1924. Sannan China tana bata kai wannan ba, daga wajen 70 wani abu ta fara dagowa ita Rasha, wannan China ɗin. Sannan sun je Honduras karo na gaba 1925. Sannan sun sake koma Panama 1926. Sannan sun koma Nicaragua 1927. Sannan sun koma China 1932. Sannan sun koma Nicaragua 1933. Sannan sun koma Haiti 1934. Sannan sun kai hari a El Salvador 1932. Sun kai hari na gaba a Nicaragua 1947. Kamun yaƙin duniya ya ƙare na biyu 1945 ke 1945, sai da suka kai hari na nukiliya a Hiroshima da Nagasaki na Japan, suka kashe mutum 220,000. 100,000 kuma suka karata, ba su da makoma, ya zama naman jikinsu na faɗuwa, gashin jikinsu na askewa. Har yanzu ana haihuwan 'ya'ya masu karkataccen baki ko karkatattun idanuwa har yanzu saboda wannan hayakin bom ɗin. Sun kai a Greece, Portugal kenan, 1947. Sun je Philippines karo na biyu 1950. Sun je Puerto Rico 1950. Sannan sun shiga cikin yaƙin Koriya ta Arewa da ta Kudu, wanda ya raba ƙasashen guda biyu, da Koriya ɗaya ce, 1950. Sannan sun shiga Iran, suka juyin mulki Muhammad Musaddiq, suka ture shi, suka kawo Shah, suka ɗora. Sannan sun je Guatemala shi ma da ƙarfi 1954, 1954.
Sun sake koma Koriya, sun kai hari 1958. Sun je Lebanon 1958 da 58, banda wanda suka je wajen AT ɗin nan, ATS, wanda wani ɗan kuna bakin wake ya sa jigidan bam ya je ƙarƙashin binnan ɗin headquarter nasu, sojoji sama da 600 suka mutu, wajen 6,000 ma ake magana, tankokinsu da sauransu. Sannan suka sake koma Panama. Shafin ƙarshe nake tsammani ko sai na ɗauka shi ne. Sannan sun je Laos, Cambodia kenan, 1959. Sun je Haiti, sun sake koma 1960. Sannan sun je Ecuador 1960. Sannan America ta je Khalijul Hanazir a Cuba, ta yi 1961. Sannan kuma sun mamaye wannan tsibirin don su hana wai Rasha baza makamanta a wajen 1962. Sun je Panama karo na biyu 1965. Sannan wannan aƙida tasu ta ta'addanci da yaƙe-yaƙe ta shiga ko'ina, ta shiga Vietnam. Vietnam sun kafa ɗan koransu Pol Pot, wanda ya riƙa yanka mutane, yana dalar gawawwaki, ya kashe mutane. Sun kai hare-hare, sun ƙona gonaki, sun ƙona dabbobi, sun ƙona mutane 1975. Sun je wannan, sun sake koma Vietnam, sun je Guatemala. Kai gashi nan dai, saboda su yaƙi wai Che Guevara, kaman shi ne kaman al'abun ruhi na 'yan gwagwarmayan yaƙi da communist a wancan lokacin 60s ko 50s to 60s. Shi Che Guevara ɗan gwagwarmaya ne shi. Su Fidel Castro, su wane ne na Venezuela, Hugo Chavez, duk almajiransa ne. Su Mandela, su duk almajiransa, duk suna koyi takalidi suke da shi Che Guevara. To don su kai hari a wannan su kawar da shi, 1967 suka kashe shi. Sannan sun koma Cambodia, sun ɗora wanda suke so, sun tunkuɗe wanda mutane suka zaɓa. Wannan kenan. Sannan sun shiga Indonesia. Da Indonesia da Philippines ana ƙoƙarin raba rana, sai ta goyi America ta goyi bayan wato ainihin Indonesia 1971 kenan. Suka kai kuma hari a Laos, Cambodia kenan, 1972. Sannan sun hana zaman lafiya a El Salvador saboda wani ɗan gwagwarmaya, ɗan adawa ya samu nasara, suka kawar da shi, suka kawo nasu suka kafa. Sannan sun sake kai hari a Nicaragua 1980. Aka ce tsiran kusa da wuta shi ya fi jin zafi. Wannan ƙasashen duk nan kudancin America ne kamun su tsallako nan. Sannan lokacin Reagan kuma sun kai da su da Isra'ila sun haɗa kai, sun kai hare-hare a wurare daban-daban 1980. Sannan sun kawo bama-bamansu sun aje a Europe, duk Europe cike take da makamansu, a Italiya ne, a Jamus ne, a dukkan ƙasashen Turai ba inda ba su girke sansanoni da barukoki ba. Sannan sun farmaki Iran, sun kai ma Iran hari, suka harbo jirgin samanta wanda ke da alhazai ne ko alhazai ne ciki ko kuma bai fararen hula, duk ta kashe su. Sun je Grenada 1986, sun je Libya 1988, sun koma Honduras 1988. Sannan sun halbi jirgin saman Iran da ya kashe mutum 290 a 1989 kenan, 1989. Sannan sun yaƙi Panama 1989. Sannan sun je da wani da ake ce Juzur Azara na ƙasa wanda ke ƙarƙashin mulkin mallakar Birtaniya 1991. Sun yi shishigi a Iraki, aka yaƙin suka yaƙi Saddam 1991, wanda suka ce ma'asifatu Sahara. Sannan sun je Bosnia, suka taimaki Sabiyawa akan musulmi 1992 zuwa da biyar. Sun mamaye Somaliya 1998. Sannan sun kai ma Sudan hari 1999 da cewa wai Bin Laden ya fake nan, ana goyon bayan ta'addanci. Sun je Yugoslavia, sun ba da gudunmuwa wurin rarraba kan mutanen Yugoslavia, har yanzu ba su daidaita ba, ana ta yaƙe-yaƙe. Sun kai hare-hare kwana 78, sai Yugoslavia ta wargaje, ta rabu, ta zama yanzu ƙasashe daban-daban, Montenegro, ita Slovakia da ake cewa, ga sanar dai ƙasashe suka fantsama. Sun mamaye Iraki 2003, 2003 sun keta dukkan dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya, har daga baya suka dawo suka ce ƙarya, sun san ƙarya suka yi, ba wani makamin da suke nema. Sun kai hari a Libya 2011, suka kawar da Gaddafi, suka kashe shi, suka yada makamai da kashe-kashe. To sannan kuma sun kirkiro Daesh da ISIS da Boko Haram. Kaga ta zo nan kenan. America ta zo ta kirkiro Boko Haram, ta kirkiro Daesh, ta kirkiro ISIS, duk sun kirkiro su 2011. Kuma sun kai mafi yawansu a Syria don su kada Bashar al-Assad. Sannan kuma sun kai yaƙi a Yaman da dukkan makaman da duniya ta haramta amfani da su a Yaman. Wannan shi hanzu bai ƙare ba. 2015 sun kawo mana hari a nan, sun karkashe mu. Lokacin da aka kawo harin 2014 wanda aka yi na Kudus ɗin nan, to ai akwai sojoji fararen fata guda biyu, duk an gansu, su suke ba sojojin Najeriya umarni. Wannan ma da aka kai 2015 na Zaria ɗin nan na waƙen Buhari, shi ma akwai cikin wannan siyana din wanda suka zo da ita, akwai Baturiya da nan ciki zaune. Banda juye-juyen mulki wanda ba su so su sa a yi masa juyin mulki, kamar wanda suka yi ma Murtala, kamar wanda suka yi ma Kwame Nkrumah, kamar wanda suka yi ma ga sunan, ga sunan, ga sunan ko ina. Saboda haka in aka ce suwa ne 'yan ta'adda, iyakan magana kenan. To wace ƙasa ta musulmi ta kai ma wace ƙasa hari ya zuwa yanzu? Ƙasa nawa Iran ta mamaye ko ta kai ma hari? Ƙasa nawa Saudiya ta kai ma hari ta mamaye? Ƙasa nawa Libya ta kai ma hari ta mamaye? Ƙasa nawa sauran ƙasa Misira ta kai ta mamaye? Ƙasa nawa Indonesia ta mamaye? Su waye 'yan ta'adda? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka mana maganin 'yan ta'adda.